Wani lokaci nakan rasa fahimtar kaina, saboda akwai abubuwa biyu da suka fi tsoratar da ni a rayuwa: daina numfashi da kuma rasa ki. Nakan shiga ruɗani, wanne ya fi muni? Saboda idan numfashi ya ɗauke, to rayuwa ta ƙare. Amma idan ke ce kika ɗauke, to numfashin ma baya da amfani. Kin taɓa ganin yadda zuciya ke ruɗewa? Idan na ganki, ko kuma kawai na ji muryarki, numfashina kan tsaya kamar zuciyata tana neman izininki kafin ta ci gaba da bugawa. Muryarki tana da wani irin iko, kamar tana zuwa ne da nutsuwa da tashin hankali a lokaci guda ɗaya. Nutsuwa saboda ke ce, tashin hankali saboda ina tsoron ranar da ba zan sake jin ta ba. Kuma gaskiya ce, rayuwa za ta yi matuƙar wahala idan babu ke. Saboda akwai mutane da ake so, sai kuma akwai waɗanda suke zama dalilin da ya sa mutum yake son rayuwa gaba ɗaya. Ke, kina ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Shi ya sa wani lokacin nakan tsaya na tambayi kaina, idan aka bani zaɓi tsakanin numfashi da ke, yaya zan iya zaɓar numfashi? Alhali ke ce dalilin da ya sa nake son na ci gaba da rayuwa.